Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa maza da mata na rundunar sojojin Najeriya bisa jajircewa da sadaukarwar da suke yi domin kare ƙasar daga barazanar tsaro. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a taron ƙungiyar editocin Najeriya NGE da aka gudanar a Abuja a ranar Laraba, inda ya ce sojojin suna fuskantar haɗari domin kare mutuncin ƙasar. Shugaban Najeriya ya ce duk da ƙalubalen da ake fuskanta na ta'addanci da 'yan bindiga, gwamnatinsa tana ɗaukar matakai domin ƙarfafa rundunar sojoji da sauran jami'an tsaro. A cewarsa, ya zama wajibi a ci gaba da kare su da kuma ba su goyon baya duba da irin haɗarin da suke fuskanta. Haka zalika za ku ji cewa kotun babban birnin tarayyar Najeriya ta Abuja ta rufe ma'aikata guda biyu na Majalisar Dokokin Najeriya, Mustapha Muhammad da Tijjani Gwani, a gidan yari bisa kama su da laifin damfarar naira miliyan 4.800 da sunan samar da aiki. Mai shari'a BM Bassi ne ya yanke wannan hukunci bisa samun su da laifin yaudarar mutane biyu da sunan za su sama musu aiki a babban bankin Najeriya CBN da hukumar haraji ta FIRS. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ICPC Demola Bakare ya fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa batun ya samo asali ne daga koke da wasu mutane suka shigar, wato Saifuddin Yakub da Aminu Abubakar, inda suka ce waɗanda ake zargin sun karɓi kuɗi domin ba su takardun bogi na aiki. Bayan bincike, hukumar ICPC ta gurfanar da su akan tuhume-tuhume guda biyar da suka shafi haɗin baki da karɓa kuɗi. Me za ku ce dangane da wannan batu? To fa wata sabuwa, shugaban kwamitin zartarwa na ƙungiyar tarayyar Afirka AU Mahmud Ali Yusuf ya karyata zargin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi kan cewa ana aikata kisan ƙare dangi ga Kiristoci a arewacin Najeriya. Da yake magana da 'yan jarida a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, Mahmud Ali Yusuf ya ce babu wata hujja ko shaida da ke nuna cewa an taɓa samun irin wannan kisan ƙare dangi a yankin. Ya jaddada cewa ya kamata mutum ya yi tunani sosai kafin ya fitar da irin waɗannan kalamai, yana mai cewa mafi yawan waɗanda ke rasa rayukansu sakamakon hare-haren 'yan tayar da ƙayar baya musulmai ne ba kiristoci ba. A farkon wannan watan Donald Trump ya ba da umarni ga ma'aikatan tsaron Amurka da ta shirya yiwuwar ɗaukar matakin soja idan har Najeriya ta gaza kawo ƙarshen abin da ya kira kisan kiristoci. Tirkashi. Haka zalika za ku cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta gano wata mota ƙirar Toyota Hilux mai launin fari da ake amfani da ita a ayarin mataimakin gwamnan jihar, wadda aka bayyana cewa ta ɓace daga fadar gwamnati a ranar 11 ga watan Nuwamba shekarar da muke ciki ta 2025. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya bayar da umarnin rufe duk hanyoyin shiga da fita daga jihar tare da umartar jami'ansa da su gano motar da kuma kama waɗanda ke da hannu a satar. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, an kama wani mutum mai suna Ya'u Inuwa, ɗan shekara 50, wanda shi ma direba ne a fadar gwamnati. Bayan bincike da ya haɗa da bayanan sirri, an gano motar a unguwa uku 'yan awaki a cikin birnin Kano, kuma tana hannun 'yan sanda a halin yanzu. Wanda ake zargin ya amsa cewa ya haɗa baki da wasu mutane guda biyu da suka tsere. Rundunar 'yan sanda ta yaba da saurin bayar da rahoton da jami'an fadar gwamnati suka yi, tare da tabbatarwa jama'a da cewa za ta ci gaba da bincike domin tabbatar da cewa an gurfanar duk masu hannu a lamarin a gaban shari'a.